Jama'a masu kallonmu da sauraronmu, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu na Mu Tattauna. Kamar kullum dai ni mai gabatar da wannan shiri a kowane lokaci, sunana Aliyu Muhammad. Ni nake gabatar da wannan shiri a kowane lokaci. Yau ga mu a garin Maraban Nyanya, inda muka zo bikin naɗin sarauta wanda za a naɗa Galadiman makaɗan damben Najeriya. Ya ƙara samun matsayi wanda za a naɗa shi wato sarkin damben jihar Nasarawa, wato sarkin makaɗan damben jihar Nasarawa. Da kuma ko mu ce a duk da haka kuma yana da wato naɗi na Galadiman makaɗan damben Najeriya. Alhaji Labaran Ɗan Gwamba, barkanka da shigowa wannan fili namu na Mu Tattauna.
Alhaji Ali Muhammad, barka da yau. An wuni lafiya? Alhamdulillah. To barkanmu ku da yau masu kallon mu.
To Alhaji Labaran Ɗan Gwamba, gashi za a yi maka naɗi gobe Lahadi wanda ya daidai da 30 ga watan 7 shekara ta 2023. Za a yi maka naɗi na Galadima, wato na sarkin makaɗan damben jihar Nasarawa. Ya wannan batu na naɗi ya yake? Wani ƙarin haske za ka yi wa masu kallo da sauraro?
To alhamdulillah Ali Muhammad, ka san shi harakan naɗi dai, ko in ce irin harkar kiɗan dambe, ba zai yiwu ba sai da masoya. To ni sarauta ta ɓangaren harkar kiɗan dambe ba wannan ce ta ɗaya ba, ba ita ce ta biyu ba. Kafin in je Kano a Minna ma an naɗa ni sarkin yaƙin mawaƙan damben Niger baki ɗaya. Na je Kano nan ma na samu galadiman mawaƙan dambe. Yau gani jihar Nasarawa ita ma na samu sarauta ta shugaban mawaƙan damben jihar Nasarawa baki ɗaya. To ai wannan abun Alhaji Ali sai in ce alhamdulillahi, zama da mutane lafiya da kuma harka da masoya shi ya jawo haka. Da kuma idan Allah ya yi baibaya to hasada ba za ta sa a tuɓe ma rigan nan ba. Ka ji abin da annan Malam Ali.
Alhaji Labaran Ɗan Gwamba, wasu suna ganin wai kamar ka dawo baya ne ko ka ci baya, ganin cewa kai galadima ne da sarki sai kai, gashi kuma wai yanzu na ƙasa, kuma gashi kuma wasu suna ganin wai yanzu an baka naɗi, an baka wato sarki na jiha, wasu suna ganin wai kamar ka ci baya ne.
To alhamdulillah Ali Muhammad, duk sarautar nan da ta Minan da ta Kanon akwai wadda an ka ce ina da salari a kanta?
Haka ne.
Ba ni wadda nake da salari a kanta. Wanda duk ya ganta a ci baya ni abin da na ajiye shi dan hasada. Don in babu hasada mutum ba zai furta wannan ba. Ai na taɓa ganin mutum ya zan shugaban ƙasa ya je ƙauyen da yake kuma a ce ga kaza da yake. To nan ma ci baya ne? Ko ci gaba ne? To don haka ni duk wanda ka ji yana cewa wai ci wai na ci baya, to ina ganin kawai ka bar shi kawai, dan hasada ne. Eh, insha Allah.
To misali Alhaji Labaran Ɗan Gwamba, a wannan naɗi da za a maka na sarauta, a wane lokaci, a lokacin da aka naɗa ka Galadima na makaɗan dambe zuwa yanzu da za a naɗa ka wato sarki na jihar Nasarawa na makaɗan dambe, ka gaya musu cewa kana da wata sarauta a kanka ko kuma baka gaya musu ba?
Wallahi na gaya musu, sun sani.
Eh, me suka ce?
Suka ce to su ai waccan sarauta ita daban ce, ta ƙasa ce, su kuma suna son su bani ta nan jihar Nasarawa ya zamanto in dai wani mai kiɗan dambe ne kowane ne shi in ya zo ne yana ƙarƙashi na. Ka ga ai nan ma ci gaba ne ba ci baya ba ne ba.
Wai wasu sun ce ya kana shugaban ƙasa ka dawo gwamna?
A babu komai. Ai ita duniya in an ce mukami gare ka ai kayi ƙasa. In dai guda ɗaya kacal kake da shi to ai kayi ƙasa. Eh, nan gaba sai ka ji in Allah ya kaddara da rabo sai in koma sarkin gaba ɗaya na ƙasan baki ɗaya. To ai wannan ma ni a wuri na ci gaba ne saboda masoya ne suka ƙirƙiri wannan ba maƙiya ba. To abin da duk ko masoyi ya ƙirƙira a wurinka ai riba ce bisa riba. Insha Allah.
Alhaji Labaran Ɗan Gwamba, wannan sarauta gobe ne za a yi naɗin, kuma akwai shahararrun wasanni da za a yi na dambe daga garuruwa daban-daban, kamar yanzu ma ga Ramadan Garba Ramadan nan har ya ziyarto gidanka, da su irin su Dogon Sharif, ga irin su Autan na Aisha, ga dai 'yan dambe nan daga wurare daban-daban. Wanne wasa kake ganin za a haɗa ne, sannan kuma ya kake ya batun yake?
To alhamdulillah, ka san dai shi harkar wasan dambe abu ne wanda ya zamanto ya shiga zukatan mutane. Sannan shi ɗan dambe Akwai mai ɗan halal, akwai ɗan mai halacci, akwai mara halacci. Shi dai Ramadan Garba da shi da iyayen gidansa, wallahi sai in musu godiya dubu kan dubu, ba ko ɗari sama ɗari ba. Saboda akwai waɗanda suke cewa in Allah da ba zai zo ba, saboda shi ba zai zo nan Nasarawa saboda ni ba. To iyayen gidansa kuma suka yi ruwa da tsaki, kuma shi ma ya sa a zuciyarsa gashi Allah ya kawo shi. Har ma an ce an aza masa dambe a wani wuri, wai ko na 100,000 ko na 200,000 ne, amma ya kawar da wannan, ya ce cin rana ɗaya ba za shi hana shi ma'amala da ni ba. Kako ga ai Ramadan da shi da iyayen gidansa su Janwai, su Murtala na Murtala, sai in ce alhamdulillah, Allah ya saka musu da alheri.
Wato ya nuna halacci, ya nuna cewa yanda kuke tare da shi kenan.
Wallahi sosai ya nuna, don kuma ya yi min ɗa duk yadda ake nufi ya yi min. Sai in ce Allah Ubangiji ya tsare shi ga dukkan sharrin mutane da na birni da na ƙauye da maƙiya wa'anda abbayansa, duk Allah ya mai maganin su, darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
An ce akwai sarkin dambe Ali Kanin Bello da tsohon sarki Dogo Mai Takwasara suna hanya, shi ma da Bahagon Mai Takwasaran. Ya batun gaske wannan batu?
To alhamdulillah Ali, shi dan dambe ba kowanne ne yake da garanti ba. Saboda tsakani da Allah, shi Ali Kanin Bello ni kwata-kwata ban aje ranar zo, ban aje zai zo nan ba. Saboda mun yi waya da shi a kwanakin baya, yake ce min mahaifiyarsa ba lafiya. To babu uzuri ga ɗa wanda ya wuce mai mahaifi ne a duniya. Don haka ni Ali ko bai zo ba, ba zan ga laifin shi ba a wannan sabgan. Ya je gidana saboda aure, ya je gidana saboda taya ni bakin cikin na yi rashi. To Ali ko bai zo wannan ba, ni ba zan ji haushin shi ba. Dogo Mai Takwasara, ina gaya maka yanzu yanzu da muka gama waya da shi, in Allah da yana gadda shigowa wajen nan. Don haka maganar bahagonsa shi gaskiya bata zama gaskiya ba, amma dai yana nan zuwa da wani yaro da insha Allah. Don haka ni ban da yaƙinin zuwan bahagonsa.
Misali Alhaji Labaran, wannan naɗi za a maka na sarauta, naɗi ne wanda Sardaunan matasan Nasarawa State, wato Karu Local Government ka, shi zai naɗa ka. Ya ka ji ran da aka zo aka ci maka za a yi maka wannan sarauta, ya ka ji a zuciyarka?
To alhamdulillah Ali Muhammad, ka san hawa yau dai mu koma can ɓangaren soyayyan nan. Yadda Allah ya bani masoya da na birni da na ƙauye, nawa Allah dubun godiya ko kuma miliyan kan miliyan akan godiyar Allah da yabban masoya. Bawan Allah nan wallahi idan na ce ma na san shi a da, na yi ƙarya. Sai gashi kwatsam ina waƙa shi ran nan kawai, sai gashi ya zo gidan dambe ya zuba mini kuɗi waɗanda ban yi tsammani ina samun su a hannunsa ba. Kuma da shi ne a kwanan nan kawai wannan wata Lahadi da ta wuce yake zowa yake cewa shi wa insha Allahu ya aza mini ajo da kuma naɗin sarauta wanda zai bani akan shugaban mawaƙan damben jihar Nasarawa baki ɗaya. Kaga idan babu ƙauna, Ali Muhammad, wallahi haka ba za ta faru ba. Yanzu a kaina ya kashe kuɗi sun fi miliyan 1, kuma a kaina ni naira 5 tawa ba ta yi ciwon kai ba. Ya za a yi ajiye shi maƙiyi? Ai sai in wa Alhaji Ahmadu Sardauna godiya da shi da sarkin Hausawa, har kuma da babban sarki Haji Abubakar Mai Loko. Duk gaba ɗaya ina musu fatan alkhairi da su da jama'a su duka. Allah ya sa su gama lafiya, darajar fiye halitta.
Akwai wasu masoyanka a jihar Kano, wai su Labaran Supporters, sun ce za su kai ka kotu in har baka dawo jihar Kano ba. Ya kake jin wannan sako nasu?
To alhamdulillah, ai shi masoyi indi ya cika masoyi, an ka ce yayi karar ka, to ba karar ka yayi ba, jawo ka yayi don yana son ka. Ni Kanawa babu abin da zan ce ma Kanawa da ƙungiyar Labaran Supporters da waɗanda ba ƙungiyar Labaran Supporters ba, kowa ina masa fatan alkhairi. Sannan ai shi suka ce inda baki ya karkata nan yawu ke zuba. Lokaci ne da ya yi da in bar Kano ko da na wata nawa ne. Lokacin da lokaci bai yi ba, kowanne mene sai ya je ni ina Kano. Ba na yi faɗa da kowa ba ne a Kano ba, ba kuma na saba ma kowa ba ne ba, ni kuma ba kowa ya saba min ba ne ba. Kawai dai idan kana zaune waje ɗaya, zama waje ɗaya sai ya kawo wani abu tsakaninka da abokin zamanka, in dai har ko da yaushe kana nan. Shi na sa na kauce ma Kano ba don komi ba. Don haka ni yanzu inda nike nan Kanawa, ni ina shirye da soyayya su dubu bisa dubu, kuma ina shirye da gayyata su dubu bisa dubu. Kuma na gode wa Allah, na gode musu wallahi, samfotar garin Kano, na gode, Allah ya saka musu da
Kana da shirin komawa?
Yi, sai in ce ma iyi ko a'a. Ai su ba su za su mai da ni ba, ba kuma su ne da gidan dambe ba.
Duk wani abu da zan yi a Kano akan kiɗan dambe, akan ƙungiyar dambe nake. Ƙungiyar dambe in ta ga dama ta ce in koma, zan koma. In ba ta ga dama ba, kowa ya sabgar da a gabansa. Shine magana.
Yanzu wani sako, kafin mu zo ga masoya na jihar Kano, wani sako za ka nuna wa masoya na jihar Nasarawa?
Alhamdulillah. Ni dai jama'an Nasarawa sai in ce alhamdulillah. Abinda ban yi zato ba a jihar Nasarawa shine nake gani gashi ya zo. To abinda ban zata ba ya samu, Ali Muhammad, ai sai in musu godiya, in wa Allah godiya game da wannan ƙoƙari da suke yi da ni. Yanzu yanzu nan tun ba a je ko ina ba, shi Alhaji Ahmadu ya tana da fili 100 by 100 ya bani. Sarkin Hausawa Usman Mani ya sa an bani 50 by 50 na fili. To Ali Muhammad, idan na ce ban gode ma mutanen ƙasar nan ba, ai na yi butulci. Alhamdulillah, kamar yadda ɗan Liti ya bani fili a Kano, su kuma ga su Allah ya kaddara sun bani, to ai sai in ce musu alhamdulillah, Allah ya ƙara arziki.
Wani sako za ka miƙa wa masoyanka na jihar Kano?
Alhamdulillah, masoyana na Kano, na farko dai ina musu fatan alkhairi, sannan su daina jin hushin ba su ganni a Kano ba. A yau ƙungiyar Kano ta gayyace ni, ta ce tana da buƙata na in je Kano. Ba matsala, ba faɗa muka yi da ƙungiyar Kano ba, ba wani abu muka yi faɗa ba. Lokaci ne idan ya yi, ko yaya ne, sai ka bar wajen da kake, komi son da kake masa ko kuma komi rashin son sa. Idan al'amari Allah ya kaddari lokaci bai yi ba, duk da kake son ka bar wuri, wallahi in Allah bai kawo lokaci ba, ba za ka bar wannan wajen ba. Don haka shi wannan barin wajen da na yi darasi ne gare ni da ni da ƙungiyar Kano. Ni idan ƙungiyar Kano tana da amfani da ni, ta gani. Ni kuma idan ina da amfani da ƙungiyar Kano, ni ma na gani. Don haka dan ma kuskure ne da ni da ƙungiyar Kano, kowa ya gane nashi. Don haka sai in ce walillahi alhamdu.
To masu kallo, ƙarshen wannan tattaunawa tamu kenan da Alhaji Labaran Ɗan Gwamba, Galadiman makaɗan damben Najeriya kuma sarki na makaɗan damben jihar Nasarawa a wannan da kuma sarkin yaƙi na a jihar Mina.
Da sarkin yaƙin jihar Mina ba.
Alhaji Labaran Ɗan Gwamba, mun gode da wannan lokaci da ka ba mu.
To na gode.
Idan wani lokaci ya ƙara ba mu dama ba wannan ba, za mu ƙara dawa mu lalube ka.
To na
Sannan mune wa masu kallon dambe albishir da alƙawari, gobe a Lahadi wanda ya daidai da 30 ga watan 7 shekara ta 2023, su garzayo domin kallon irin fafatawa da za a yi da gumurzu da za a yi na damben gobe na ajanka da kuma naɗin sarauta.
To ina godiya.
Masu kallo, mun gode.
To ina godiya, ina godiya.